اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna bisa kan Suratu Taha, sura ta 20 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 23. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 24. Faɗin Allah Maɗaukaki, idhhab ila fir'auna innahu tagha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ta'ala ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha. Tahi zuwa ga fir'auna, lalle shi ya ƙetare iyaka. Qala rabbi shrah li sadri, sai ya ce ya Ubangiji ka yalwata mani kirjina, wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe mana al'amarina, wahlul uqdatan min lisani, kuma ka warware kulli daga harshe na, yafqahu qawli, domin su fahimci magana ta, waj'al li waziran min ahli, kuma ka sanya mana wani mataimaki daga cikin iyalina, Haruna akhi, Haruna dan uwana, ushdud bihi azri, ka ƙarfafa bayana da shi, wa ashrikuhu fi amri, kuma ka gwama shi cikin lamarina, kai nusabbihaka kathira, domin mu yi maka tasbihi tasbihi mai yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, lalle kai ka kasance mai gani ne a gare mu. Qala qad utita su'laka ya Musa, sai ya ce haƙiƙa an baka abin da ka roƙa ya kai Musa. Wal qad mananna alayka marratan ukhra, kuma haƙiƙa mun yi baiwa a gare ka wani shuɗi na daban. Allah ta'ala ya ce idhhab ila fir'aun, ka tafi zuwa ga fir'auna. Allah yake umartar Annabi Musa bayan ya nuna mashi mu'jizoji manya-manya guda biyu, mu'jiza ta sanda da mu'jiza ta hannu. Annabi Musa ya tabbatar tabbatarwa wadda babu kwankwanto a cikinta, lalle da Allah ne yake magana. Domin lokacin da aka mai umarni ya sanya hannun shi cikin hamatan shi ya huddo, ya ga yana wani irin haske tamkar hasken rana ko wata. Da lokacin ya tabbatar da babu kwankwanto, lalle yana gaban mahalicci, yana gaban mai kowa mai komi, yana gaban wanda yake ce ma abu kasance ya kasance. Sai Allah ya ce mai idhhab ila fir'aun, ka tafi zuwa ga fir'auna, innahu tagha, lalle shi ya ƙetar iyaka. Tagha ma'anan shi asa wa takabbara wa tajabbara wa kafara wa tajawaza al-hadda, shine ma'anan tagha. Ya saba, ya kafurce, ya yi jiji da kai, ya ƙetare iyaka. Don haka Allah ta'ala ya ma Annabi Musa umarni ya tafi. To cikin suratu Shu'ara Allah ta'ala ya ce wa idh nada rabbuka Musa an iti.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Allah ta'ala ya ce wa idh nada rabbuka Musa, a yayin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa. Wa idh nada rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin, ya ce mashi ka tahi wajen mutane azzalimai, qauma fir'auna, wajen mutanen fir'auna. Kaga wannan aya ta suratul shu'ara ta nuna cewa Allah ya tura Annabi Musa ne zuwa ga fir'auna kenan da jama'ar shi. Yasa nan ya ce qauma fir'aun, sai Allah ya ce ala yattaqun, yanzu ba za su ji tsoron Allah ba, ba za su kiyaye dokokin Allah ba. Sai Annabi Musa ya ga uzurin shi, ya ce rabbi inni akhafu an yukadhibun, ya Ubangiji ina jin tsoron idan naje su ƙaryata ni. To a nan kuma da Allah ya ce mai idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka tahi zuwa ga fir'auna lalle shi ya ƙetare iyaka. Qala rabbi shrah li sadri, sai ya ce ya Ubangiji ka yalwata mani ƙirjina. Kenan sai ya ɗora roƙon Allah ya yalwata mai ƙirji. Ishrah li sadri ma'anan shi wasi' li sadri, ka yalwata mani ƙirjina. Domin saboda duk mutumin da baya da yalwar ƙirji ba iya wato rungumar da'awa. Wannan aya tana cikin dalilan da suke nuna cewa duk wanda zai yi kira zuwa ga Allah yana buƙatar ya kasance yana da yalwar ƙirji. Domin yalwar ƙirji shine zai sa a faɗa ma baƙaƙen maganganu ka yi haƙuri. Yalwar ƙirji shine zai sa ka haɗu da wanda bai ma yarda da Allah ba, kana kiran shi zuwa ga Allah yana zagin Allah ko yana gayin maganganu wanda suke na ɓacin rai. To wanda baya da yalwar ƙirji dandanan sai ya fusata, dandanan hushi sai ya zo, shikenan wato kuma ba a san mai da'awa mai kira zuwa ga Allah da irin wannan Siffin. Shi yasa Annabi Musa ya fahimci girman wato saƙon da Allah ta'ala ya bashi da kuma girman ƙalubale wanda yake fuskantar shi. Domin Allah ce mai yayi idhhab ila fir'auna, tai zuwa ga fir'auna. Wane ne fir'auna? Fir'auna shine mutumin nan wanda yake neman Annabi Musa, Annabi Musa ya gudu. Fir'auna shine mutumin nan wanda wato yasa a mai cigiyar Annabi Musa a ko'ina, daidai lokacin da labari ya isa zuwa gare shi cewa Annabi Musa ya kashe wani baki buɗe. To bayan Annabi Musa ya gudu, ya zo Madayan, ya yi shekaru sama ga 10, yanzu ga shi bisa hanya, kamar yadda malamai suka ce da wato Annabi Musa zai shiga Misira ne a ɓoye, ya je ya gano gida ya yi ziyara ya koma. Amma yanzu bisa hanya kai tsaye sai Allah ya ba shi annabta, ya nuna mai wasu mu'ujizoji guda biyu, kuma ya faɗa mai cewa kai na zaɓe ka matsayin manzo, matsayin annabi wanda zan tura ka zuwa ga Fir'auna. Kenan ba zan can yanzu ka je ɓoye ba ne ka dawo, za ka je ka fuskanci Fir'auna ka ce mashi Allah ta'ala ya aiko ka, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul Nazi'at, ya ce idhhab ila fir'auna.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Na'am.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Allah ta'ala a nan ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga fir'auna lalle shi ya wuce iyaka. Faqul hal laka ila an tazakka, ka ce mashi shin ko kana da buƙatar ka tsarkaka, wa ahdiyaka ila rabbika, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka zamo kana jin tsoron Allah. Annabi Musa ya nuna mai manya-manyan alamomi, mu'jizoji wanda suke nuna tabbas daga wajen Allah yake. Amma Allah ya ce fakazzaba wa asa, ya ƙaryata ya saba, thumma adbara yas'a, sannan ya juya yana gaugawa, fa hashara fanada, ya tara jama'a yayye kuwa, fa qala ana rabbukumul a'la, sai ya ce masu ni ne ubangijin kuma hi ɗaukaka. In ma akwai wani Allah to ƙarami ne, ya ce shi shine babban. Don haka ana Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya roƙi Allah ya yalwata mai ƙirjin shi ta yadda zai iya ɗauke dukkanin wato maganganu baƙaƙe. Domin idan muka karanta Alƙur'ani za mu gano Annabi Musa bai cika ƙyalewa ba, yana da gaugawan mai da martani.
Kamar yadda suratul Isra'i ta tabbatar mamu da haka, lokacin da ya zo ya fuskanci Fir'auna, sai Fir'auna ya ce inni la'azunnuka ya Musa mashura, lalle ina zaton ya kai Musa mutum ne wanda aka sihirce. Annabi Musa kai tsaye ya rama shi ma ya ce tabbas ka san babu wanda ya sabkar da wannan ayoyin sai ubangijin sammai da ƙasai, amma dai ina zaton kai Fir'auna hallakakke ne. Wahalul uqdatan min lisani wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe mana al'amarina, mana ka sauƙaƙe mana wannan al'amarin na isar da saƙon da ka bani. Wahalul uqdatan min lisani, kuma ka warware kulli daga halshena. Malamai suka ce nan Annabi Musa ya roƙi Allah ya warware mai wani kulli, domin ya ce uqdatan ya nakara shi, inda yana nihin duka matsalar harshen shi Allah ya warware ta, da sai ya ce wahalul uqdatan min lisani, kenan sai ya ce wahalul uqdatan min lisani, kenan ka warware wani kulli daga cikin kullin da ke da kai ga harshe na. To wannan kullin na ga harshen Annabi Musa shine yake hana Annabi Musa idan yayi magana a ji magana shi ta bayyana ƙarara, kamar yadda duk mutumin da yake da wato wani tawaya ko wani bada-bada zaka je yana magana ba ta hita. To wannan kullin malaman tafsiri sun ce dalilin shi shine lokacin da aka cinto Annabi Musa aka kawo shi yana ɗan ƙarami gidan Fir'auna. Fir'auna yana renon shi, ya yarda ya zauna nan, kuma matar shi ta ce ya ƙyale shi kar ya kashe shi, ya yarda. Sai ya ɗora kula da shi. Wata rana ya ɗauko shi ya riƙe a matsayin ɗan ɗa na gidansu ko kuma ɗansu. Kawai Annabi Musa wato sai ishi ishi yan mangaji Fir'auna, sai ya ji zahin wannan mangazai. To banda wannan kuma sai ya kama geman shi, da ya kama geman shi ya ja, sai da Fir'auna ya ji alamun akwai matsala, domin riwayan ta nuna ma sai da ya kusa ya hallaka shi, kuma gashi ɗan yaro cirta ga hannun shi. To tun daga wannan lokacin sai hankalin shi ya tashi, gaban shi ya faɗi, sai ya ce kai, anya wanga yaron kawo ba akwai matsala ba. Ya ce aje a kira masu yankan jariran nan zo su yanke shi. Sai matar shi ta ce tana neman alfarma kar ya yanke shi, domin tana son shi ita. Sai ya ce mata to ba ki ganin abin da ya yi yanzu, anya wannan ba shi ba ne wanda ake bani labari. Sai ta ce mashi yaro ne, cikin yarinta ne ya jawo gemanka. Ya ce dama yara suna irin wannan. Sai matar ta ce amma bari in nuna ba don ka tabbatar da yaro ne. Sai ta sa aka kawo wato dabino da garwashin wuta. A wata riwaya kuma aka ce ta sa aka kawo lu'ulu'u diamond guda ɗaya aka aje da garwashin wuta aka aje a faranti. Sai ta ce bari mu gani inda hankalin shi zai je ya ɗauki dabino ko kuma diamond, in kuma yaro ne to yana iya damɓara hannu bisa garwashin wuta. To Annabi Musa da ya rarrafa ya je, kamar yadda malamai suke faɗi, sai mala'ika ya tunkuɗa hannun shi zuwa ga garwashin wuta. Sai Annabi Musa ya ɗauko garwashin wutan nan, yana ɗaukowa kuma sai ya watsa cikin baki, sai ya ƙona shi. Da ya ƙona mai hannu kuma ya ƙona mai harshe. To dalilin wannan sai zamana Annabi Musa idan yana magana, magana shi ba ta hita sosai, ba a fahimta. To ya tabbata kamar yadda suratul shu'ara ya zama karanto ayoyi su ma cikin surai, Allah ta'ala ya gai cewa cikin addu'ar da Annabi Musa ya yi ko kuma uzurin da ya ba da, ya ce wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun, ni halshe na ba zai saki ba ina magana, ina da matsala ta kulli ga halshe, idan ina magana ba a fahimta. Don haka ya Allah ka ba da annabta, ka ba da wato sako zuwa ga Haruna na annabta shi ma domin ya rakka ni mu je tare. Suratul Qasas Allah ta'ala ya ambata cewa Annabi Musa ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan, dan uwana Haruna ya hini fasaha halshi, fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni, Allah ka tura shi tare da ni a matsayin mataimakina wanda zai dora gazganta ni, inni akhafu an yukadzibun, lalle ni ina jin tsoron su ƙaryata ni. A cikin suratul Zukhruf Allah ya faɗi cewa Fir'auna da kanshi sai da ya aibanta Annabi Musa dalilin wannan matsala ta harshe. Allah ta'ala ya ce a ayat take al-ramma.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Ka kawai a'udhu ala rabbi ko cikin zuciya kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Fir'auna yake cewa shin ana khairun, ni ne nahi, ko wannan wulakantaccen ne yayi? Yana nuna Annabi Musa wai shine mahihici ko wannan wulakantaccen wanda la yakadu yubin, idan yana magana ma ba a kusa ga ya bayyana magana shi a gane. Kenan yana aibanta shi. Sanan wasu malamai suka ce ya aibanta shi ne da abin da ya sani tun na yarinta a gare shi, bai san ya roki Allah ba, Allah ya gusar mai da wannan. Wasu malamai suka ce a dama da Annabi Musa ya addu'a cewa wahalul uqdatan, kenan ya nemi a warware wani kulli ne ba gaba ɗaya ba, bai roki Allah ba ya warware mai matsala harshen gaba ɗaya. Don haka Allah ya warware mai wani ɓangare, amma akwai ragowa. Abin da yake nuna Allah ya karɓi addu'an ya warware shine ayar da za mu karanta nan gaba, wadda ta tabbatar da cewa Allah ya karɓi addu'a Annabi Musa. Don haka sai zama Annabi Musa idan yana magana ba ta hita dalilin wannan jarabawai da ta faru gare shi. To shine ya roki Allah ta'ala lokacin da Allah ya tura shi matsayin annabi ya je wajen Fir'auna, sai ya ce Allah ka warware mani wannan kulli na halshe na, yafqahu qawli, domin mutane su dora fahimtar zance na. Nan kuma ana ɗaukar darasin cewa kullum wanda yake wa'azi ko kuma wanda yake da'awa, to ana son ya ɗora yin magana yadda mutane za su fahimta. Kar ya je ɗauko wani magana mai nisa wanda mutane kwata-kwata ba daidai da kwakwalensu ba ne, ba su fahimta. Waj'al li waziran min ahli, ya ce ya Allah ina roƙonka kuma ka sanya mini waziri, mataimaki, min ahli, daga cikin iyalaina. Mana Annabi Musa ya roƙi Allah ya bashi wani mataimaki wanda zai taimake shi a wajen isar da wannan saƙon daga cikin dangin shi, ‘yan uwan shi. To sai Allah ta'ala ya ce Haruna akhi, kenan ya iyakance cewa cikin ‘yan uwan nawa ya Allah ga Haruna na ɗan uwana, ka aika shi, shi ma ka bashi annabta. Shi yasa malamai suka ce duk duniya babu wani mutum wanda ya taɓa nema ma ɗan uwan shi alheri irin Annabi Musa da ya nema ma ɗan uwan shi annabta. Kaka ga shi ya roƙi Allah, shi Allah ya ba annabta, sai ya ce Allah ina roƙonka ɗan uwana Haruna shi ma ka bashi annabta don ya tafi tare da ni. Kuma Allah ya karɓa ma Annabi Musa ya bashi annabta. Kenan kaga babu wata kyauta a duniya wanda wani zai ma ɗan uwan shi ko wani gata fiye da wannan, ya roƙi Allah ya bashi annabta. To Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya ce a sanya ɗan uwan shi Haruna ya zamo wato mataimakin shi, domin waziri shine mataimaki wanda zai ɗora taimakon wanda yake shugabanci a lokacin da yake buƙatar gudanar da wasu ababe, shi ake kira da waziri. Na'am.
اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Yace ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa bayana da shi. Ma'ana malamai sun ce ushdud bihi azri, ma'anar shi ushdud bihi zahari, ka ƙarfafa mani bayana, ko kuma ka ce ka ƙarfafa mani damtsina da shi, kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Qasas ya ce qala sanashuddu adudaka bi akhik.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما.
Na'am.
بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ta'ala ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafa maka damtsanka da ɗan uwanka, wa naj'al lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma, kuma mu baku hujja cikakka wadda ba za su iya isa zuwa gare ku ba da wata cuta. Allah ta'ala ya ce wa ashrikuhu fi amri, kenan cikin addu'o'in da Annabi Musa ya ci gaba da yi, ya ce Allah kuma ka gwama shi cikin al'amari na na annabta. Kenan annabtar da ka bani shi ma ka bashi, saƙon da ka tura ni in isar zuwa ga Fir'auna shi ma ka tura shi matai tare. Kai nusabbihaka kathira.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Na'am.
إنك كنت بنا بصيرا.
Kai nusabbihaka kathira, domin mai dora yi maka tasbihi tasbihi mai yawa.
Wa nadhkuraka kathira, kuma mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, lalle kai ka kasance mai lura ne da mu. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina son ka haɗa ni da ɗan uwana ka tura mu tare, domin saboda hakan zai ba da dama mu ɗora ambatonka, muna yi maka tasbihi tasbihi mai yawa, muna tsarkake ka game da tawaya. Wa nadhkuraka kathira, kuma mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, lalle kai ka kasance mai lura ne da mu, kana sane da lamuran mu baki ɗaya. Na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Qala qad utita su'laka, Allah ya ce haƙiƙa an baka abin da ka roƙa ya Musa, ya kai Annabi Musa. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, kuma haƙiƙa mun yi baiwa a gare ka wani shuɗi na daban. Allah ta'ala ya ce qad utita su'laka, su'laka kenan an baka tilbataka, abin da kan nema. Su'ula kenan fu'ula ne wanda yake nuna, wato yake nuna kenan maf'ul, fu'ula da ma'anar maf'ul. Da haka Allah ta'ala ya ce abin da ka roƙa, abin da ka roƙi Allah an baka. To kaga in ka duba dukkanin ababen da Annabi Musa ya roƙa, Allah ya yalwata mai ƙirji, Allah ya ce an yalwata ma ƙirjinka. Allah ka sauƙaƙe mana lamarina na isar da saƙon nan zuwa ga Fir'auna, Allah ya ce an sauƙaƙe maka. Allah ka warware mana wani ƙulli daga cikin ƙulle-ƙullen da ke bisa harshe na wanda suke sa ba a fahimtar magana ta, Allah ya ce ya warware. Allah ina roƙonka ka sanya ɗan uwana Haruna ya zama mataimaki na, shi ma ka bashi annabta. Allah ya ce an bashi. Don haka Allah ya ce duk abin da ka roƙa an baka ya kai Musa. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, haƙiƙa mun yi baiwa a gare ka wani shuɗi na daban. Allah ya ce tun kamin wannan baiwai ta annabta da kuma wannan baiwai ta gwama ɗan uwanka tare da kai a matsayin annabi, dama kamin wannan lokacin mun yi baiwa gare ka. Domin Annabi Musa lokacin da aka haife shi, shekarar da ake yanka jarirai, an ce Fir'auna da ya ɗora yanka jarirai daga baya sai ya sake wato salo, ya ce to yanzu saboda dai ka ƙarar da su gaba ɗaya, duk shekara za a yanka jarirai, shekara ta gaba wanda aka haifa kuma sai a bar su, ta gabanta kuma sai a ci gaba da yankawa. To sai aka yi katari shi annabi Harun ko da aka haife shi shekarun da ba a yanka, shekarar da ba a yanka ne, cikin shekarar hutu ne aka haihu shi. Shi kuma Annabi Musa saboda gwanintar Allah da Allah ya nuna isash da cewa abin da ya tsara sai ya tabbata ko mutum ya so ko ya ƙi, sai Allah ya ƙaddara an haihi Annabi Musa a cikin shekarar da ake yanka jarirai kuma ya ƙi yankuwa. Domin in Allah ta'ala ya riga ya tsara tsari, to shi yake sauƙaƙe ma wannan tsarin nashi hanyoyin tafiya da kyau. Shi yasa wato Allah ya ce haƙiƙa mun yi maka baiwa wani shuɗi na daban. To wannan baiwan shine an haiho shi shekarar da ake yanka jarirai kuma ba a yanka shi ba. Sannan yana daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Annabi Musa. Annabi Musa wato ya taso gidan Fir'auna. Annabi Musa tun yana ɗan jariri aka sanya shi cikin akwatu kamar yadda ayoyi za su zo su man bayani, aka jefar da shi cikin teku, aka cinto shi aka kawo shi gidan Fir'auna, kuma Allah ƙarshe ya dawo da shi zuwa ga mahaifiyar shi. Don haka Allah ya ce hakika mun yi maka baiwa wani shuɗi na daban. Na'am.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Na'am.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Iz auhayna ila ummika ma yuha, Allah ta'ala ya ce a yayin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka abin da aka yi wahayi, a niqdhi fihi fit tabut, cewa ki sanya shi a cikin akwatu, faqdhi fihi fil yam, sai ki jefar da shi a cikin teku, falyulqihi al yammu bis sahili, shi kuma teku zai jeho shi bakin gaba, ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyina maƙiyin shi, shi zai ɗauke shi.
Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na sanya maka kwarjini daga wajena, walitusna ala aini, kuma domin wato a kula da kai a gaban idona. Allah ta'ala ya ce in auhayna ila ummika, a yayin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka mayuha. Kenan in auhayna ila ummika mayuha, mun yi maka baiwa wani shuɗi na daban tun a lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka abin da aka yi wahayi. Wasu malamai suka ce wannan wahayin ana nihin ilhama. A lokacin da Allah ya yi wa mahaihiyar Annabi Musa ilhama, mai ilhama shine Allah ya tusa mutum abu cikin zuciyar shi kawai ya je ya aikata, kamar da Allah ta'ala ya yi wa wato zuma da sauransu. Iz auhayna ila ummika ma yuha. Wasu malamai suka ce wannan wahayin mafarki ne. A cikin mafarki ne mahaihiyar Annabi Musa ta ji ana faɗa mata cewa idan kika haiho wannan ɗan, to ki je ki nemo akwatu, ki sanya shi cikin akwatu. In kika sanya shi ki kuble akwatin sai ki jefa shi cikin teku. Suka ce wannan wahayin ta hanyar mafarki ne. Akwai wanda suka ce wahayi ne Allah yi mata irin yadda yake wa annabawa. Wannan magana ita tana da nisa, domin Allah ta'ala baya yi wa mutum wahayi irin yadda yake ma annabawa idan shi ba annabin ba ne. Iz auhayna ila ummika ma yuha an iqdi fihi fit tabut. Abinda aka yi mata wahayi shine cewa ki sanya shi cikin akwatu. Idan kika sanya shi cikin akwatu, faqdi fihi fil yam, sai ki jefa akwatun nan a cikin teku. Shine wato wannan tekun na Nil na Misra. Falyulqihi al-yam bisahil, shi kuma teku zai jeho shi bakin gaba. Idan ya jeho shi bakin gaba, Allah ya ce ya akhudhuhu aduwwun li, maƙiyina shi zai ɗauke shi, wa aduwwun lahu, kuma maƙiyin shi shi ma shine Fir'auna. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Haka kawo mahaihiyar Annabi Musa ta aikata lokacin da ta haihu Annabi Musa, tana cike da tsoro saboda shekara ce wadda ake kashe jarirai cikinta. Tana cike da tsoro, hankalinta a tashe. Wasu malaman tafsiri suna cewa sai da ma wato jami'an tsaron Fir'auna suka zo domin bincikawa. Ko da suka zo suna bincike ya ta haihu ko bata haihu ba, sai ta jefar da jaririn can wani waje. Da dai kisoshi ne masu tsawo suke ta kawowa kuma da bayanai waɗanda ba su da inganci, ba su da tabbas. Abinda Alƙur'ani ya tabbatar shine an yi ma mahaihiyar Annabi Musa wahayi cewa ta sanya shi cikin akwatu, ta sa cikin akwatin cikin teku, kuma ta aikata haka. Kuma Allah ya ɗauki alƙawali zai dawo mata da shi, kamar yadda ya faɗi a cikin wato Suratul Qasas. Allah ta'ala ya ce wa auhaina
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Na'am.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ta'ala ya ce ya yi wahayi zuwa ga mahaihiyar Annabi Musa da ci gaba da shayar da wannan jariri nata a lokacin da ta ji tsoron wato Fir'auna ko kuma jami'an tsaro na Fir'auna su zo su ɗauki wannan jariri, to kawai ta jefa shi cikin teku. Haka uwar Annabi Musa ta aikata. Allah ta'ala ya ce faltaqatahu alu fir'aun, sai wato famin Fir'auna suka cinto shi, teku yayi yawo da shi har ya zo da shi bakin gaba daidai inda wato Fir'auna ya cince shi. Wasu malaman tafsiri sun ce wato cikin dogaran Fir'auna ne, wasu suna bakin gaba kawai sai suka ga akwatu ya taho. Wasu kuma malamai sun ce a matar Fir'auna Asiya ita ce ta sa a ɗauko akwatin lokacin da ta cinkaye shi cikin teku. Akwai wanda suka ambata cewa Fir'aunan ne da kanshi yana zaune bakin gaba teku ya cinkaye tekun ya sa a ɗauko mai. Ko ma dai ya ne, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa wanda suka cinto shi daga gidan Fir'auna suke. Faltaqatahu alu fir'auna Kuma sun cinto shi ne domin ƙarshe ya zama matsala a gare su, liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Allah ta'ala ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na sanya maka wani kwarjini daga wajena. Mahabbar da Allah ya sanya wa Annabi Musa shine babu wanda zai taba ido huɗu da Annabi Musa sai ya je yana ƙaunar shi. Allah ya sanya mashi kwarjini da kuma wato soyayya ta mutane. Duk wanda ya kalli Annabi Musa kawai sai ya je yana ƙaunar shi. Malamai suka ce wannan kwarjinin da Allah ya sanya wa Annabi Musa yana cikin dalilin da yasa lokacin da aka cinto shi da suka kalle shi kawai suka ga ya burge su. A kashe shi aka kasa kashe shi. Matar Fir'auna ta ce a bar shi, shi ma Fir'auna ya ga ya burge shi, shi yasa suka ƙyale shi saboda kwarjinin da ke gare shi. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini. Walitusna ala aini ma'anan shi waliturabba wa tughazza ala aini, domin a tarbiyyantar da kai, a ciyar da kai, a kula da ɗawainiyarka. Ala aini kuma ma'anan shi bi mar'an minni, gaba gare ni kenan. Ma'ana Allah ta'ala ya ce ya shirya duk haka ne duka don duk abin da za a aikata a aikata shi, Allah yana kallo yana gani. Na
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Allah ta'ala ya ce idh tamshi ukhtuka, a yayin da ‘'yar uwarka take tahiya, fataqulu hal adullukum ala man yakfulu, sai take cewa shin ko zan nuna ku zuwa ga wanda zai iya shayar da shi? Farja'naka ila ummika, sai muka maida ka zuwa ga mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, domin idan ta yi natsuwa, la ta hazan, kuma kar ta yi bakin ciki. Wa qatalta nafsan, kuma kakkashe wata rai, fanajjaynaka min al-ghammi, sai muka tseratar da kai daga bakin ciki, wa fatannaka futuna, kuma muka jarraba ka jarrabawa mai yawa. Falabista sinina fi ahli madayana, kuma ka zauna wasu shekaru a cikin mutanen Madayana. Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, sannan ka zo a gwalgwadon lokacin da Allah ya tsara ya kai Musa. Wastana'tuka li nafsi, Allah ta'ala ya ce kuma ni ne wato na yi tanadinka domin kaina. Idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Ana Allah ta'ala yana ba mu labarin ‘yar uwar Annabi Musa, ita ce ta je ta faɗawa wato Fir'auna cewa ita ta san wanda zai shayar da shi. Kenan bayan an tsinto shi an kawo shi gida, aka wato Asiya matar Fir'auna ko da ta kalle shi ta ce kai, wannan wani irin jariri ne mai kyau haka, don haka ta ce tana ƙaunar shi. Sai Fir'auna ya ce a ai wannan jariri kawai a je a nemo masu yankan jarirai su yanke shi. Sai ta ce tana neman alfarma ya bar mata shi, ya bar mata shi, kamar yadda suratul Qasas ta ambata, ya ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Ta ce la taqtuluhu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana, kenan takan yi ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi matsayin ɗa.
لا يشعرون.
Sai Fir'auna ya ce mata a'a, amma ana fala yanfa'uni wa amma anti fa na'am. Yace eh, ke ni dai ba zai amfane ni ba, can dai ke ya amfane ki. To shi yasa aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inda lokacin da matar Fir'auna ta ce mashi asa an yanfa'ana ya yarda ya ce eh zai amfane mu, da ya amfane shi kuma da ya yi imani, da ya gasganta shi. To amma lokacin sai ya ce a'a, ke dai zai amfana, sai ya amfane ta kuma ko, domin ita ta yi imani kuma ta zama cikakke 'yar aljanna. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cikin manya-manyan matan da suke gidan aljanna akwai Asiya matar Fir'auna, wadda Allah ta'ala ya buga misali da ita a cikin suratu at-Tahrim. Don haka da aka kawo shi, ta nemi alfarma a bar shi, aka bar shi. Shikenan yanzu mu yayi saura tun da jariri ne ana buƙatar a shayar da shi.
To aka yi ta kiran mata, matan gari, duk wadda ta zo ta shayar da shi, da ta ba shi mama sai ki kamawa. Haka aka yi ta kiran mata suka Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi a suratul Qasas ya ce mun hana shi ya sha maman duk wata mace gabanin na mahaifiyar shi. To daga baya sai ga ƴar uwar shi ta zo. Ita kuma ƴar uwar shi me yasa ta zo? Ita mamma Annabi Musa ta turo ta. Wa qalat li ukhtihi
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Mama Annabi Musa ta ce ma ƴar uwa Annabi Musa qussihi, ki je ki bi sawun shi, ki bibiyan mama labarurrukan shi, ki ji ya ne wani hali, tunda ta san ta tullaye cikin teku kuma tana da labari sare cewa an cinto shi an kawo shi fada Fir'auna. To sai ta tura ƴar uwa Annabi Musa cewa ta je can fada cikin mutane, targazan mutanen da suke zuwa kallon jaririn nan, ita ma ta je ta gani don ta samo labari ta zo, saboda uwa in ta rabu da ɗanta babu kwanciyar hankali. To tana ta tunanin wato Annabi Musa, sai da ta tura ƴar uwa Annabi Musa don ta je ta nemo labarin shi. Allah ta'ala ya ce fa basurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. Ita kau ta gane shi daga nesa ba tare da sun sani ba, ba tare da sun san cewa ita ƴar uwar shi bace. Ta zo ta kama uwar labarin cewa ai ta gane shi yana nan lahiyar shi kalau, ai gashi gashi abin da yake can yana faruwa. Uwar ta ji daɗi dalilin labarin da aka kawo mata na ɗanta. Lokacin da ƴar uwar ta tafi, malaman tafsiri sun ce ita ma sai ta jera cikin matan da suke gwadawa ko zai kama mamansu. Da ta ɗauko shi aka bata, kawai sai ya kama, aka ga ya makakkale mata. Sai Fir'auna ya ce to ke za a ɗauke ki ki zauna nan wurin ki ci gaba da shayar da shi. Sai ta ce a'a, ni ba ni da mama, amma zan gwada maku wanda zai shayar maku da shi. Shine Allah ta'ala ce idza tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakful, shin kuna da buƙatar in nuna maku wanda zai shayar da shi? Sai aka ce ab, ko kina da alaka da shi? Ta ce a'a, wannan da zan faɗi mamata ce, yanda kuka gani da na gwada ya kama, to ita ma tana gwadawa kamawa zai. Dama mu ko ma wani irin yaro ne, wato jinin jikinmu yana daidai da shi. Ta kwatanta musu cewa haka nan ne jininsa yake, su kowane yaro ne suna iya shayar da shi. Kawai sai ta je ta kira mamata cikin sauƙi, ko da uwar ta zo aka ba ta dama ɗanta ne, kawai sai ya kama, shi kenan. Sai aka tambaye ta ya ita akwai mama tare da ita, ta ce eh, domin tana shayar da ɗan uwan shi Harun. To shi kuma Haruna dama rubutacce ne a wajensu, an haiho shi shekarar da ba a kashe jarirai, kenan shi yana da lasisin ya rayu. Don haka sai ta yi amfani da wannan damai ta shayar da ɗanta Annabi Musa, ta shayar da shi. Kaga gwaninta Allah, dama Allah ya ɗaukan mata alƙawari na cewa zai dawo mata da shi. To kuma haka Allah ta'ala ya dawo da shi cikin karamci da girma. Dama duk mutumin da ya bi umarnin Allah to har abada ba zai yi ladama ba. Lokacin da Allah ya dawo mata da ɗanta, na farko dai ba za a kashe shi ba, ya tsira daga kisan da ake ma jarirai ko? Na biyu kuma an ɗauke ta matsayin kwantara, ita ce za ta ɗora shayar da shi duk wata ana biyanta. Na uku, sannan kuma ɗan nan nata tana kallo ana ci da shi ana mai hidima gidan sarauta. Wato ya zama kamar ɗan su masu mulkin gaba ɗaya, suna ji da shi, suna kashin kuɗi, suna ɗawainiya a kan shi, kuma ɗanta ne. Shi yasa malamai suka ce lokacin da Fir'auna ya nemi to ta zauna nan wurin a bata wurin zama cikin wannan gidan nashi na sarauta domin ta ci gaba da shayar da shi, tunda dai wato shi yana kama mamanta. Sai ta ce a ita ba za ta zauna nan ba, tana da yara wanda za ta kulawa da su, ba yi ta yi watsi da yaranta ta zo ta zauna nan wurin. Sai dai in kun yarda ku ɗora kai shi ana shayar da shi lokaci zuwa lokaci, ana maido muku shi kuna ganin shi. Sai suka ce eh haka yayi. Kawai sai aka haɗa ta da wasu bayi masu hidima wanda za su ɗora rakkata da ta gida ta shayar da shi, kuma a ɗauko shi cikin martaba da karamci a dawo da shi. Fir'auna ya kalle shi ya ji daɗi, ashe shi ne zai kai shi. Sannan kuma ita ma matar Fir'auna ta kula da shi, ita kuma mahaifiyar Annabi Musa aka ɗauki nauyin wato abincinsu, kuma ana mata biya lokaci zuwa lokaci. Don haka haka Allah ta'ala ya karrama ta dalilin wannan ɗan nata wanda Allah ya jarraba ta da shi.
Faraja'naka ila ummika, Allah ya ce sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyarka, kai taqarra ainuha, domin idan ta samu natsuwa, wala tahzan, kuma domin kar ta yi bakin ciki na rabuwa da kai. Wa qatalta nafsan, bayan Annabi Musa ya girma ya tasa a nan cikin garin Misra, ce mashi ake dan Fir'auna, dan Fir'auna ake ce mai, saboda ba a san mahaifin shi ba, kuma ga hannun Fir'auna ya taso, don haka mutane suna ce mashi Musa ibn Fir'aun, haka ake kiran shi. Inda ya nufa yana jin haushin wannan kiran da ake mashi, Musa ɗan Fir'auna ake ce mashi. Da haka Allah ta'ala da gwaninta shi, bayan Annabi Musa ya girma ya zama matashi ɗan saurayi, wata rana ya fito yana yawatawa cikin garin Misra, kawai sai ya haɗu da wasu mutane guda biyu suna rikici, suna faɗa, kamar yadda suratul Qasas ta ambata, haza min shi'atihi wa haza min aduwi. Ɗaya daga cikin su yana cikin famin Annabi Musa, banu Isra'ila kenan. Ɗayan kuma wanda ake faɗa da shi yana cikin famin Fir'auna, Kibdawa kenan. Annabi wato sai wannan ɗan uwan na Annabi Musa, ko da ya ga Annabi Musa sai ya ji daɗi, sai ya kira shi ya zo ya taimake shi. Annabi Musa yana zuwa kawai sai ya ɗan yi ma wannan ƙulli guda, ba wa kazahu Musa faqaza alai, kawai sai ya mutu. Saboda Annabi Musa ƙarhin tsaya gare shi. Abin da yake nuna ma Annabi Musa yana da ƙarhi, wato akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani wanda suke nuna haka. Har ita wannan sura ta kawo wannan zancen, can gaba an ce inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Kuma sannan akwai kissar da malaman tafsiri suke kawowa na cewa wannan marhin rijiyar shi kadai ya buɗe shi, kaga yana nuna dai alƙawiyyu ne shi. Haka Annabi Musa yana da ƙarfi, ga ɗan kimbuɗe shi ya raba su, kawai sai ya mutu. Annabi Musa kuma bai mai wannan zungurai ba da manufan mutuwa, dan kalma alwakazu kamar kalma allakazu ce a larabci, ma'ananta shine zungura, mutum ya dunkule hannun shi haka ya dan zunguri mutum ko dan duma mai kulli sama sama haka. To shine Annabi Musa ya yi mashi, faqada alaihi, kawai sai ya kashe shi. Annabi Musa yana ganin wannan mutumin ya faɗi ya mutu, qala hadha min amali shaytan, sai ce wannan yana cikin aikin shaytan, ni ban da manahon in kashe shi. Kenan shaytan shine yake zuwa ya tunzara mutum ya aikata aiki wanda Allah bai yarda da shi ba, innahu aduwwun mudillun mubin. Annabi Musa ya gano wannan laihi ne, dan haka ya roki Allah, Allah ya yahi mashi. Duk da kasancewa akwai maganganu, shin wai a ina Annabi Musa ya san cewa wannan kashen mutum ma laihi ne, tunda kamin a bashi annabta ne ko? To duka akwai maganganu a nan wurin, sai da muka zo insha Allah ta'ala a cikin suratul Qasas. Amma mahallu shahid shine ya kashe wannan mutumin. Bayan ya kashe shi, labari ya je ma Fir'auna, ya isa a fadar Fir'auna cewa Annabi Musa ne ya kashe shi. Fir'auna kuma ya sa a je neman Annabi Musa. A daidai wannan lokacin ne Annabi Musa wani mutum ya zaburo da gaugawa, wasu na cewa shine mu'minun min ali fir'aun allazi kana yaktumu imanahu, shine ya zo wajen Annabi Musa ya faɗa wa Annabi Musa cewa ai a fadar Fir'auna babu abin da ake sai tattaunawa kan ya za a yi a kashe ka. An gano kai ka kashe mutumin nan, yanzu ana can ana tattaunawa ana shawara ya za a yi a kamo ka a kashe ka. Fakhruj inni laka minan nasihin, ka fice daga cikin garin nan, wallahi ni ina cikin masu yi maka nasiha. Annabi Musa yana jin haka kawai bai tsaya wata wata ba, kawai sai ya yamma, ya ɗauki hanyar Madayana. Kamar yadda wato ayoyin Qur'ani suka nuna, lokacin da ya kama hanya shi bai ma san hanya ba, sai da ya addu'a ya ce Allah ya nuna masa hanya mai kyau wadda za ta kai shi zuwa ga gari wanda zai samu malaba a cikin shi. Allah ya karɓi addu'an shi. To shine Allah ta'ala ya ce a nan, wa qatalta nafsan, kuma ka kashe wata rai, fanajjaynaka min al-ghammi, sai muka tsiratar da kai daga bakin ciki da damuwa na hukuncin da Fir'auna zai yi maka. Wannan shine algham kenan. Allah ya tsiratar da kai daga kisa, Allah ya tsiratar da kai game da cutarwa wadda Fir'auna zai maka. Wa fatannaka futuna, kuma muka jarraba ka jarrabawa daban-daban. Annabi Musa ya ga jarrabawa, kuma dukkanin jarrabawar da Allah ta'ala yi wa Annabi Musa, Annabi Musa ya canye ta. Dama da Allah ya jarraba ka kaci jarrabawa, to sai ɗaukaka za ta biyo baya. Kawai sai Allah ya ɗaukaka ka. Idan Allah ya jarraba ka kaci jarrabawa, sai Allah ya ɗaukaka ka. Haka Alƙur'ani ya nuna ayoyi daban-daban. To Annabi Musa Allah ya jarraba shi tun lokacin haiho shi, ya ga jarrabawa da aka haiho shi shekarar da ake yankan jarirai ko ya tsallake ba a yanke shi ba.
Sannan Allah ya jarraba shi, yana jariri aka sanya shi cikin akwato, aka kulla akwatin nan, aka jefa shi a teku. Bai nice ba, bai mutu ba, bai hallaka ba, Allah ya sa aka cinto shi. Ya zo aka kula da shi ga hannun Fir'auna, babban maƙiyin shi, kuma ya yi yunƙurin ya yanka shi, Allah ya tsiratar da shi ba a yanka shi ba. Ya zo ya kashe wata rai cikin gari, aka ɗora neman shi ruwa jallo, Allah bai ba da sa'a ba aka kama shi, Allah ya kuɓutar da shi, ya fita saɓulƙaƙal salim alim, ya tafi Madayana. Can Allah ya jarraba shi a Madayana lokacin da ya tahi, kaga ba shiryawa ya ba, tahiya ce wadda ba shiri. Kawai zo aka gaya mai ana neman ka za a kashe ka, kawai sai ya sa kai shikenan. Kenan bai tanadin guzuri ba, ba abinci, ba kuɗi, ba wasu tuhahi, ba komi, haka kawai ya tahi Madayana. Ko da ya zo cikin garin Madayana, bai san kowa ba cikin wannan gari, bai da kowa, bai da komi ga hannun shi, gashi talakatun ce sama. Aya Qur'ani ta nuna cewa sai da ya addu'a ya nemi Allah ta'ala ya kawo mashi gudunmuwa da ɗauki. Sai Allah ya sa wato wani mutum daga cikin mutanen kirki da yake cikin garin Madayana ya sa wato ya kira Annabi Musa dalilin taimakon ‘'ya'yan shi da yayi, ya sa a kira mai shi, aka kira shi, ya tattauna, ƙarshe ma ya ce aure zai bashi. Bayan ya yi hira da Annabi Musa, kawai ya fahimci Annabi Musa mutumin kirki. Annabi Musa ƙarshe bayan ya bashi labarin shi da rayuwar shi, sai yake shi mashi wallahi ina cike da tsoro kar su zo su biyo ni hannan wurin su kashe ni. Sai ya ce a la takhaf najauta min alqawmi zalimi, kar ka ji tsoro, ai ka tsira daga mutane azzalimai, domin wanga garin nawa da kake gani mulkin Fir'auna bai kawo nan ba, naka Fir'auna bai da iko da wannan garin nawa, tunda dai har ka shigo nan ka tsira. Da haka bayan yayi lokuta masu tsawo, ƙarshe kaga ya ce zai bashi aure ko bayan sun tattauna, ya ce inni uridu an unki haka ihda banatayya hatai, ba bai da kosisi, talaka ne, bai da kowa, kawai dai ya fahimci yana da addini, ya ɗauki ɗiya ya bashi. To shi yasa wannan yana nuna karantarwar da musulunci yayi na cewa duk mutumin da aka yarda da addinin shi a bashi aure. Amma mu yanzu wanda aka yarda da tumbin shi ne ake ba aure, da wanda aka yarda da aljihun shi ko wanda aka yarda da motar shi shi ake ba aure. Dan yanzu mutum in dai ka zo addini, ina ga ko tahiya kake yi, wato sunan Allah yana fita daga jikinka, in dai aka zo aka bincika aka ji baka aikin komi, to sai ka ji ana ta shawara, kana to za a yi shawara. Wasu malamai, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yarda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo muku ku ba shi aure. To sai su ce a ai duk da haka nan dai ba addinin za ta ci ba, dole sai an bincika wace irin sana'a yake, waye waye, da maganganu masu yawa da mutane suke faɗi, kamar dai su sun yi Allah sani, ko kuma sun yi annabi fahimta, ko kuma sun yi Allah sanin ya kamata. Ai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka yarda da addinin shi a bashi aure, zance ya ƙare. In zaman fada yake ba ya da aikin yi, sai zaman fada, in innuwa ta gusa shi ma ya gusa. In dai da gaske ne kun yarda da addinin shi, to ku bashi aure. Domin duk mutumin da aka yarda da addinin shi kuma da gaske ne yana da addini, wallahi ko ba ya aikin komai, idan aka bashi aure dole ya tashi ya aiki, domin addinin nashi zai cilasta shi tashi ya nema ya kula da ita, domin ya san akwai nauyi bisa kanshi. Amma in kaga an bashi kuma ya ci gaba da zaman fada, to ƙarya ne, ba mai addinin ba ne. Kuskure kuka yi, kuka yi tsammanin mai addini ne, ashe dan zaman fada ne, ba mai addini ba ne. Don haka shi Annabi Musa ba a nemi wace sana'a yake yi ba, kawai abin da ya fahimta mutum ne mai addini, sai ya ce zan aura ma ɗaya daga cikin ‘ya'yana. Bai san ‘yan uwan Annabi Musa ba, bai taɓa ganin wani ba wanda ya ce ya san Annabi Musa. Ya ma fahimci Annabi Musa kisan kai yayo daga can inda ya zo ko ya gudo ya taho, amma kai tsaye ya ce zai aura mai ɗiya. To don haka, amma menene sadakin, tunda Annabi Musa ba ya da ko sisi? Sai ya ce sadakin shine ka yi mani kiyo shekara 10 ko samanin hijaji ko shekara 8. Ya ce in ka cike 10 wannan kai ka shiru, ni dai 8 na zaɓa, ba ni son in takura ma, ka yi shekara 8 kana mana kiyo, shine matsayin sadaki. To kaga Allah ta'ala ya jarraba Annabi Musa. To wannan sura, suratu Taha, ita ta ɗauko mu labarin Annabi Musa ne daga iya nan inda ya gama wannan shekarun na kiyo ya ƙare, ya ɗauko matar shi, ya kama hanya zai tahiya Misra.
Shi sa malamai suka ce daidai lokacin ya yi sha'awar ya je ya gaiso da dangin shi, ya kuturce zai je ne a ɓoye ya dawo ba tare da Fir'auna ya samu labarin shi ba. A bisa hanya sai Allah ya bashi annabta, kuma ya ce mai ka tai ka tunkari Fir'auna. Shi da so ya je a ɓoye hoton Fir'auna bai ma san ya je ba. To bayan an bashi annabta aka ce mai izhab ila fir'auna. To shine ya tahi. Allah ta'ala yake faɗi a wannan ayi, ya ce Annabi Musa kaga jarabawa, wa fatanna ka futuna, mun jarraba ka wato jarrabawa daban-daban. Akwai hadisul futun wanda malaman tafsiri suke kawowa, wani hadisi ne mai tsawo wanda ake ce masa hadisul futun. Shi hadisul futun kin nan shine yake ambatan jarrabawa da aka yi wa Annabi Musa ɗaya bayan ɗaya a cikin hadisin, kamar yadda wato Ibn Abbas ne yake ba da labari ciki. Allah ta'ala ya ce falabista sinina fi ahli Madayana, kuma sai ka zauna wato wasu shekaru a cikin mutanen Madayana. Kenan shine wannan shekarun na kiyo da yayi. Thumma ji'ta ala qadari, sannan ka zo akan wato ala qadarin. Wasu malamai sun fassara shi ala wa'din, ka zo akan alƙawari. Wasu sun fassara ala qadarin cewa ma'ana akan kaddara wadda Allah ya kaddara. Wasu sun fassara ala qadarin ala muwafaqatin, ka zo daidai lokacin da ya dace. Don haka wannan ala qadarin ko da ma ya kasance duka waɗannan fasarorin da aka yi da ma wasu wanda ba ambata wanda malaman tafsiri suke faɗi, duka yana ɗaukar ma'ana guda. Ma'ana ka zo daidai lokacin da Allah ya tsara, wanda ya tsara a daidai lokacin zai baka annabta. Dama Allah yana ba da annabta ne lokacin da wato annabi ya cika shekara 40. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce daidai lokacin da Annabi Musa ya zo ya cika shekara 40. Shi yasa Allah ya ce thumma ji'ta ala qadari ya Musa, kamar yadda wani sha'iri ya ce nalal khilafata aw kanat lahu qadar kama ata rabbahu Musa ala qadari. Yace wato wannan shugaban ya samu halifanci, aw kanat lahu qadar, ko halifancin ya zama kaddara gare shi, kama ata rabbahu Musa ala qadari, kamar yadda Annabi Musa ya zo mu ubangijin shi a gwalgwadon lokacin da Allah ta'ala ya kaddara ya tsara. Kenan Allah ya tsara daidai wannan lokacin ne zai bashi annabta. Shi yasa dukkanin abubuwan da suka faru tsari ne na Allah. Shi yasa ya ce thumma ita ala qadarin ya Musa. Allah ya ce wastana'tuka li nafsi, ni ne na yi tanadinka domin kaina. Ma'ana duk abin da ya faru tsari ne na Allah, shi ne ya tsara domin wato Annabi Musa ya zamo annabi daga cikin annabawan Allah, ya zamo manzo daga cikin manzannin Allah. Na'am.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Wannan karatun da za mu ne na Juma'a alaran ya karanto idan Allah ta'ala ya samu na cikin masu rai. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su yana musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Akwai tambaya? To bismillah.
Malam, ita ce wani yake tambaya cewa wai kamar in dukiya ga riba ga kuma uwar dukiya, to su duka suka shekara, wai cikin uwar dukiya zai ba da zakka ko kuma cikin riba zai ba da zakka?
Eh na ga riba kuma ga uwar dukiya yake tambaya, shin cikin riba idan duka shekara ta kewayo a kansu cikin uwar dukiya zai ba da zakka ko cikin riba zai ba da zakka? To wannan zakkai taka zakkar kayan kasuwanci ce. Ita kuma zakkar kayan kasuwanci dama ana duba yaushe ka fara kasuwanci. Kenan daga radda ka fara kasuwancin sai ka lissafa duk in shekara ta kewayo daga wannan yinin ne zaka hudda zakka. Kuma ana hudda ma ita uwar dukiya da riba. Cikin riba Ta kasuwanci, ko da akwai ribar da yau yaukin nan ka ci ribar, kuma yau yaukin nan ne shekara ta kewayo, to har da ita za ka lissafa, domin ita dukiyar kasuwanci ba dukiya ba ce wadda take tsayawa waje guda, jujjuyawa take kullum. To amma idan shekara ta kewayo, daga ranar da ka fara kasuwancin shine sai ka lissafa da uwar dukiya da ribai gaba ɗaya, abin da ke da kwai cikin harkar kasuwanci shine za ka lissafawa, sai ka cire mashi zakka. Shi kuma zakka ana cire 2,5%, shine zakkan naka insha Allah ta'ala. Shikenan ko?
Kenan duka ne zai haɗewa biyu.
Eh, duka biyun ne zai haɗewa ya fitar da zakka. Kenan ba uwai bace ko riba kaɗai, duka ne.
Zai haɗewa.
Duka ne zai haɗewa. Na'am.
Sannan tambaya ta biyu shine kaman ɗan sanda ne haka.
Eh.
To sai Police.
Police kenan ko?
To sai aka yi sharjan bindiga, sai ya mance da yi sharjan tana ga gindin shi.
Subhanallah.
Sai wasu suke faɗa, sai ya zo rabon faɗa.
Na'am.
Wajen rabon faɗa sai bindiga sai ta halba da kanta.
Sai ya halbe su. Dama tana halba da kanta.
Ina ga yanzu na san sai dai izo gurin.
Eh.
To sai ta halba wani sai ya mutu.
Na'am.
To yanzu yana cikin wa yaqtul mu'mina, abin nan, wa man qatala mu'minan khata'a.
Na'am, kenan wannan bawan Allah yana tambaya, ɗan sanda ne haka yayi sharjan bindiga ko? Me sharje da Hausa? Ya caza ta, ya shirya ta kenan, kawai abin da ya saura a halba. To sai yammance bai abin nan ba, bai gyara ta bai bar ta haka nan rataye a jikin shi. Ya je rabon haɗa kace ko?
Na'am.
Ya je rabon haɗa.
Eh, ya je rabon.
Ya je ya raba wasu suna haɗa, sai bindigan ta halbe wani cikinsu.
Sai bindiga ta Ya mutu.
Sai ya mutu. Shin wannan kisa yana cikin kisa na kuskure wanda ayar Qur'ani ta yi magana cewa za a yi kafara? Yana ciki. Kenan zai yi kafara ta wanda ya kisa na kuskure. Na'am. Domin dama kisa na kuskure, abin da ya sama zai zama kisa na kuskure wannan shine saboda ba shi ya halba ba, kuma ba shi ya zungur bindiga ba ko? Kuma amma yanda malamai suke faɗin kisa na kuskure shine a kai ka kashe mutum ba tare da manufar kashe shi ba, ko kuma ka buge shi da abin da a al'adance bai kashewa sai sanadiyar kashe shi. To kaga wannan shi ba da manufan kashe shi ba ne, ba shi ya kashe shi ba, amma dai a shari'ar Allah shi ya kashe shi. Sai dai kisan na kuskure ne. Kenan hukuncin shine zai yi kafara irin ta wanda ya kisa na kuskure, ya ba da diya ga iyalin shi, kuma ya azumi 60 jere-jere.
Sannan waga saura minti 10 a sha ruwa sai jinin al'ada ta zo. Tana azumi ko? Saura minti 5 a sha ruwa sai jinin al'ada ta zo.
Saura minti 5 a sha ruwa sai jinin al'ada ya zo, kuma nan saura minti 1 mu tashi. Da haka tambaye sai a gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.